أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Halara zuwa ga shugaban zama tare da babban sarkin mu sarkin Gurin Sawa da sarakuna baki ɗaya da yake lokaci ya karanci ba zai ambaci sunan nakinsu ba. Sa'idin nan ga babban halifanmu da babanmu Alhaji Musa da liman Dr. Sude, sannan na koma kuma nan haunina ga 'yan uwana abokanan haihuwa da aka haife mu aka raine mu aka karantar da mu baki ɗaya, amma akan jagorancin za'imul harka na Tijaniya a Sheikh Alhaji Abdulrabu Sise. Ubangiji Allah ya taya shi nauyin da Allah ya ɗora mai, Allah ya taya shi ɗauka, sannan ya iya Allah ya taimaka mai sa'idin na Allah ya kare shi ya kare motoci da muke shiga da jiragen sama ana kai kawo. Allah sa duk mu gama tafiyoyin mu duka lafiya lau, ya zama yadda iyaye muka kare lafiya, Allah sa mu kare lafiya. Alhamdulillah. An ce in yi zance kan wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda zance babban zance, amma abin da ke akwai albarkan shi shehuna wanda ya zama na ina mu duka muna kan fata a cikin koginsa, shi ne maulan mu Shehu Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu anhu. To na iya kamanta wani abu ciki. Abin da ke akwai, za mu ɗauki zancen Habibun Najjar na Bani Isra'ila da ya zance a cikin sura na Yasin, da ya ce waja'a min aksal, Allah ya zance akan harshensa, waja'a min aksal madinati rajulun yas'a, ya ce qala ya qaumi tabi'ul mursalin. Abin da ya fara faɗin kenan. Ƙala ya ce ittabi'ul mursalin, ku bi waɗanga manzannin da aka aiko muku. Wanga magana da ya faɗi, al-maqsudu huna la yatim, abin nufi nan bai cika ba. Sababan lil ilmi bi wujubil mutabi'a, akan sababin ilmi akan abi abu. Me yasa? Li'anna sababa ittiba'a, sababin abi abu abu biyu ne, imma manfa'atin duniya aw manfa'atin akhirah. Ya zama abin nan saboda amfani ne na duniya ko amfani na lahira, shi zai sa ka bi abu. Wani abu ke duniyan, wani abu ke lahira. A nan duniya muna da anwa'ud duniya, abin da ke nan duniya abu biyar ne da ya zama da kowa kai yake gwagwarmaya. Farko shi ne ma'akar abinci, wa mashrabun da abin sha, wa malbasun da abin tufatar da jiki, wa markabun da abin hawa kamar motoci, wa maskanun da gidaje, wa mankahun da ababen aurayya. Wanda su kenan ya zama sababin kabi'a. Muna da ausaful ahira, abin da ya zama na lahira kuma an siffata mana shi ne wuta da aljanna. Wutan kuma akwai shi, aljanna akwai shi, jannatu adnin, jannatu haka suka tafi, haka kuma wuta. To in ko waɗanda su ne da ya zama na abin da ya zama na za a bi, sai mu saurari wannan ayar da ya zo da ya ce wa ata bi istinafil qasd, ya sake zuwa da wani sabon abin ne. Me Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ya ce wa hum muhtadun. Wannan al-muhtaduna, shi muhtaduna ga tabul maqsud, abin nufi nan ya cika biduni, ko da ba a gama da wani abinsa. Domin wayanda da ya ce ku bi wayanda ba su tambayin ku wani abu na lada game da adawar da suka yi, sunnan su shiryayyu ne. To shiryan nan tun waɗanda Allah ya buga misali a annabawa ce shiryayyu, muna da shirya wanda yake hakikatan shirya hakika, muna da shirya ilahi. Dukkan manzannin Allah tun daga ulul azmi da wanda ke doron ƙasa duka aka ce ya shirya, shirya shi nan ba hakikatan ba ne. Manzon Allah kadai shi kadai ne wanda yake kan shirya hakikatan, sai nashi shiryan ne kai za ka bi ka shirya da shi. To tsaya wurin ba, sai sake cewa wa maliya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'una. Kaga wa maliya istifhaman ne ta'jibiyya li nafsihi la li ghairihi. Wani istifhami ne da yayi wa kansa ba waninsa ba. Amma wa min siyaqil kalam, a ƙa'ida na zance da ya ce wa maliya la a'budu allazi fatarani, da shi ce wa ilaihi arji'u, waɗanda sun yi tasawa sun yi daidai. Amma wa ya faɗi? Allah shi ya faɗi wanga magana. To in kuma da za mu zo muna so mu ɗauki su yi tasawati, sai dai da ya ce wa malakum la ta'buduna allazi fatarakum wa ilayhi turja'una, kaga da yayi daidai. To me yasa ya zo haka wa ilayhi turja'una? Kullum man salaka rijlahu fi hadha al-mamarri fa huwa abid. Duk wanda ya sanya dugadugan shi akan doron ƙasa mai bauta ne. Amma wa yake bautawa? Shi yasa Habibun Najjar ya zo da wa ilaihi turja'una. Shi Habibun Najjar akwai shi nashi yanda bautan yake. Sannan an ce kalma na bauta yana bukatan abu uku, in ɗaya ya rage ba shi, bautan bai cika ba. Zaman da muka zauna, misali zan ɗauki kan mu ɗauki shugabanmu Za'imul Harka. A farko da ya tashi bauta da ya fara yi shine ilimi. To in ko za ka bautaci abu, ya kamata ku yi matukan kusanci, ka kusanci abin sosai, ka karbu da shi. In ba ku in kusanci bai kusanci ba, bai zama bauta ba. Na biyu, ka miƙa kanka ga abin da kake bautan nan. Sannan in ka miƙa kanka, ka koyi irin abin da ya nuna ma. Ko ukun ga ya gamu, ya zama bauta. To shi yasa in za mu koma wanda duka ya fara daga class 1 yana tafiya kafin ya zama professor, ina tsammani inda in ya ɗauki karatun ya zo na ajiye littattafan ne, bai matsi littafin ba, zai zama malami. To wanga su ne sirri guda uku da yake gamuwa sannan bauta yake cika. To shi yasa inda yanzu da muke zaune kamar ɗan uwanmu malam, Allahumma salli wa sallim ala karim, malam katibu sirri, ya je daga nan zai ɗauki kamar wata ɗaya ko shekara yana ɗaukan ƙarfe. Wallahi lokaci kaɗan sirrin ɗaukan ƙarfen nan ya bayyana jikin shi, gani zai zo ƙaton mutum. To kaga wanga sirri kenan na bauta. To shi Habibun Najjar akwai nashi inda imanin shi ya kai. Ya yiwu a taru yadda shi yake tsakanin shi da Allah da kusanci da bauta, ba haka wan yake ba. To shi yasa shi zo da wa ilaihi turja'una. A taru ne kowa da nashi abin da yake. To in haka ne, yanzu mun samu wanda ke shi ne ainihin hakikanin shirya, shi ne manzo Allah. To abin da ke akwai, manzo Allah ya yi magana. Tun da yau an same shi, to lazim za a tasan mai ana da kansa. To a nan kafin in je gaba, akwai biɗan da za a yi mai, kamar muna zaune she yanzu shi aka zo aka ce ma Malam Ikililu, Na zo wurinka ina son in ga shehi. Wanga tambaya dai an shi ya tambaye shi ga simple ansa, tambaya ne sauƙi, ansa shi kuma sauƙi ne. Dole ya ansa ya tambaye shi farko, yaya sunanka, a ina ka fito? An san wanga tambayar da ce ina so ga shehi kenan. To in kuwa har ya faɗi sunan shi, faɗin sunan da inda ya fito shi zai tabbatar ya cancanci wanga in bari ya ga shehi. In kuma cikin inda ya ce na fito wuri kaza, sunana kaza, shi zai bari ya disqualify sa, bai iya ga shehi. To she yau da muka samu shugaba na shari'a, she ya zo ya ce ma to Malam Ikililu, ina so in ga manzon Allah, ya za ka ansa mai? Ka ce ya sunanka ne, na ka fito? Babu. Ka gani wanga ansan nan ya zamo da ƙarfi. In.